Yin ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a tsakanin matasa abu ne da ya zama babbar matsala ga al'umma, matsalar da ta zama tana kawo taɗiya ga ci gaba ta fuskar samun tsaftatacciyar rayuwa ga matasan. Al'amarin da ya kawo taɓarɓarewar tarbiyya tun daga rashin aikin yi da yawaitar fyaɗe da ƙauranci da bangar siyasa da sauran abubuwan da suka danganci waɗannan. Hajiya Maryam Gambo Sani, shugabar hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta jihar Katsina, ta bayyana mana dalilan da suke haddasa shaye-shaye a tsakanin matasan.
Yawanci kusan 90% idan ka samu yaro ko dai mutum wanda ke shan ƙwaya, zai ce maka abokin shi ne ya koya mashi. Ta hanyar abokai yawanci shine suke koya wannan shaye-shayen. Sannan wasu matsaloli ne daga gida.
Kazalika, wasu daga cikin matasa ma sun koka dangane da yadda abin ke ƙara samun matsuguni a tsakanin masu yinsa.
Abokai suna matuƙar taka rawa a wajen kaga mutum ko matashi na shaye-shaye.
Mugayen abokai, saboda a duk lokacin da mutum yake tare da wasu abokai wanda ba su da hali na ƙwarai, hali mara kyau, yau sun yi kaza abin bai dame shi ba, gobe sun yi kaza abin bai dame shi ba, har wata rana sai ji shi ma ya dan fara sha'awar ya shiga cikin wannan hulɗoɗi.
Irin haka yaro ya je makaranta ya dinga hulɗa da abokanan banza. Nan dai za su in su ma suna shaye-shaye, dole shi ma dole ya shiga cikinsu ya fara shaye-shaye.
Saboda influence ko kuma peer pressure, idan ka ga ana yi, kai ma za ka so a ce kana yi, ko kuma ka tafi da tsari, ko kuma kada a raina ka a cikin abokanai ko ƙawaye.
A da dai maza kaɗai a cikin matasa aka sani da wannan ɗabi'ar ta shaye-shaye, sai dai a halin yanzu mata da 'yan mata sun shigo gadan-gadan cikin wannan harka ta ta'ammali da miyagun ƙwayoyin.
Yanayin yanda mata ke shiga cikin wannan abu yana ba da tsoro, yana ba ni tsoro, yana ba kowa ma tsoro. Saboda duk lokacin da aka tashi maganan shaye-shaye sai an ambaci mata ma yanzu sun shiga cikin lamarin, har da matan aure da 'yan matanmu wanda su ne za su zama iyayen gobe.
Za ka ga matan ma nema suke masu fi mazan, saboda za ka ga wasu riga sun kamu, wata ko nawa ne za ta iya ba da domin ta samu kayan maye.
Gaskiya ban iya cewa ga waɗanda suka fi. Mazan na sha, matan ma na sha. Ba a iya ganewa ma.
Lokacin da mata sukan ƙera maza yawa, in za ka samu taron mutane 100, za ka duba ko da 58 ne a cikinsu, za ka ga mata ne. To zan iya cewa mata yanzu sosai mafi akasari sun ƙece ko kuma suna neman ƙece ma yawan maza masu shaye-shaye.
Ya zuwa yanzu dai tun daga farkon wannan shekara ta 2018 kimanin mutane 675 ne hukumar ta hana ta'ammali da miyagun ƙwayoyi ta Katsina ta kama.
Akalla daga Januwari zuwa yau mun samu wurin 675 duka da maza da mata da 'yan makaranta. 'Yan makaranta wanda muka kama, mun kama 32 tun daga abun nan. Wayansu duka yawanci 'yan jami'a ne ma wannan, ba 'yan secondary ba, ba mu ma sa 'yan secondary cikinsu ba.
Daga ƙarshe sun shawarci matasa masu wannan ɗabi'a da su guji afka kansu cikin wannan ɗabi'a ta shaye-shaye.
Matashi kada ya sake ya zauna haka nan bai shi da wata sana'a yi, babban ƙalubale ne gare shi.
Karatu dai yanzu a rayuwa ya zama compulsory. Iyaye ya kamata su taimaka ma yaro tun yana ƙarami, su taimaka su kai shi makaranta, su ije shi committed, su ije shi ya rasa ma abin da zai dinga yi, ya kasance karatun na ɗaukan duk wani lokutan shi.
Iyaye su dinga shiga cikin suna zama da 'ya'yansu, suna jin meye matsalolinsu, me ya kamata, me kuke yi.
Kowa yana so ya ƙoƙari ne ga ya zama wani nan gaba. To don Allah matasa, kowa da kowa masu yi su daina, su ma kansu faɗa.
Su rinƙa jin menene matsalan yaron nan, su irin su fahimci ma ɗa yaya meye halayen shi, yana da wasu yanayi wanda da ɗan abu kaɗan ya same shi zai iya sa ya kauce ko yaya, duka ba a yin wannan. Yanzu zamanin yanzu shine sai dai iyaye wani lokaci sai ka ga uwa za ta fita aiki, uba ma zai fita aiki, sai a bar yara kawai da masu reno. Wayannan masu reno kuma su sun zo neman kuɗin su ne su ma kawai da sun ɗan yi abu ne sai ina Su ma karan kansu 'ya'yansu suke da shi can.
Ismail Abba, rahotannin Arewa 24 daga Katsina.